Annabi Muhammadu farkon halitta, babu wani mutum ɗaya a duniya da ya taɓa ce maka Annabi farkon halitta yake maka magana a alimul ajsadi, an wuce nan. To illar shine abu ƙwaya ɗaya, iya abin da idanuwan masu musu akan wannan yake gani, iya shi suka sani. Duk abin da ke cikin fikihun karatun ba su sani. Wallahi haka, wallahi haka ne. To wannan shine illa. Idan aka ce Annabi shine farkon halitta sallallahu alaihi wasallam, babu wani mai mutum ɗaya da yake maka nufin wai alimul ajsadi yake nufi. An fita wannan alam din, an gama da shi, ba da shi ake yi ba. Ko da kaji Shehu ya ce radiyallahu ta'ala anhu, fa diddun biliddin hayyara alqalba wal libba. Wai ga kishiya da kishiya, ya za a yi a ce jika ya girma kaka? Ba zai yiwu ba a zahiri, amma baɗinin yardajje ne. To abin da ke faruwa, rashin sanin ilimin baɗini. Abin da kai ce ma sai wani ya ma gaddama ba wani ilimi na baɗini, wai kuma ya maka alfaharin ya karanta Sahihul Bukhari. Na imani da Allah akwai gyara, ƙarya yake, bai karanta Sahihul Bukhari. In kuma ya karanta, ya karanta baki ne, bai fahimci fiqhunsa ba. In dai har a Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu zai ce hafistu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa aini fa wi'a'un habbastuhu fal ahara law habbastuhu laqada'tu hadha al balqu. Na haddace burga mai biyu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya na faɗa ma al'umma gaba ɗaya, amma ɗayan da zan faɗi za a yanke wannan maƙogwaron nawa. Don Allah ka ce ba hakika ba ne. Wannan shi ake ce ma baɗini, shi ake ce ma hakika. Duk da wasu za su ce maka a fitintunun da suka faru ne bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi, to wanne ne ba a ruwaito ba? Babu wanda ba a ruwaito ba. A wallahi irin waɗannan karance-karancen irin su ne. To abin da suke abu da daman, abin da ba mu sani ba ko abin da ba mu gane ba. Idan ka karanta a littafin Ihya Ulumuddin ta Imamu Gazali, Hujjatul Islami, Imamu Gazali kowa ya yarda da shi, ba maganin Tijjaniya ko Kadiriya ko wane ne, ba wanda bai yarda da Imamu Gazali ba. Yana cewa fa ilimi da kake gani ba wai ilimi wanda kake karantawa a littafi shine ilimi ba, la wallahi ba shi ba ne. Idan iya wannan kake da shi, yace baka kai marhalan da zaka yi tafsiri ba, don zuciyarka ba ta da tsarki da za ta fassara littafin Allah. Kuma ma baka zama malami ba idan dai wai ka karanta a littafi ne ka haddace ka zo ka faɗi da sauran zance, wannan ba shi ne malami ba. Ya ce wai falaisa da alimu bil farsi wala bil hifzi. Babu malami din ka karanta ka faɗi ko kuma ka haddace ka zo ka faɗi, ba shi ne malanta ba. Amma ka zo ka samu waridi ilhama daga Ubangiji, kai ta kwararowa daga wajen Allah yake zuwa hadara kai tsaye. Wa allallahu min ladin ilma, ya ji kana kwararo wannan, to nan ne fa ka samu safa'an zuciyar da za a saurare ka, cewa zuciyarka ta kai tsarkin da take karɓan sako daga Allah kai tsaye, to mutane za su saurara.
Ai ba su yadda akwai shi ba.
Idan babu wannan akwai matsala. To wannan kuma wallahi shine rigiman mu yau. Shi yasa idan bawan Allah ya faɗi magana sai a ce wai ba a gani a littafi ba. Haka ba uwa su shi ne wata littafi za ka gani, ka je ka ɗauko Ihya Ulumuddin ɗin nan, ka ga karatun da ake kwararowa. Kuskuren da muke yi, idan dai wai hadisin da zaka ɗauko a Buhari ne fahimtar ka, ka ce iya magana kenan, billahi azim akwai gyara, akwai ban mamaki matuƙa. Mutum ya karanta hadisin marra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza fa inna shaytan la yatamassalu bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ganni a mafarki, shaidan bai kama da ni, zai ganni ido buɗe. Sai ya ce maka ai bayan mutuwa ne. Idan ka ce me yasa ai hadisin bai ce bayan mutuwa ba, ya za ka yi ba Annabi kare ka fi sani ka ga Annabi sani ne? Sai ya ce ai zarri tun kafin mu zo alimul zarri, tun kafin mu zo alimul ajsadi, wannan rayuwar Allah ya yi halitta tun daga farko har ƙarshe, har jinjirin da za a haifa.